فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya nuna mana wannan rana a wannan lokaci cikin wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Dihiyatul Kalbi, wadda ke nan babban birnin Gombe a jihar Gombe. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarmu da zuriyarmu albarka. Allah ya karɓa mana. Malamai da jagorori, 'yan uwa, masoya da muke tare da waɗanda ma ba mu tare da su a nan, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarku da zuriyarku albarka. Na yi murna sosai ganin Allah ya taimake ni na cika wannan alkawari da na ɗauka mai dogon zango, wadda ɗan uwa Alhaji Lawan Nasir ya yi gayyatar, wadda gayyata ce wadda kusan wasiya ce ta mahaifinsa. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya haska mishi kabarinsa, Allah ya sa kwanciyarsa hutu ne. Zurriyarsa Allah ya ƙara musu albarka, iyalansa Allah ya musu albarka. Waɗannan manyan malamai da muke tare da su, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sanya mana waɗannan ayyuka a cikin mizanin ayyukan alkhairin. Allah ya sa mu gama lafiya. Abu na farko, jan hankali zuwa ga 'yan uwa cewa inda za a saurara, to za mu fi samun natsuwa wajen gabatar da darasi. Waɗansu abubuwa guda uku nake so na ji hankalinmu a kansu, saboda rayuwa ba lokaci. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi arziki na rayuwa, ya mishi arziki na imani, to abin da ke kansa kawai ya tsaya ya yi aiki, ya tsaya ya yi aiki. Kar ka ɓata lokacinka akan wani abu da ba zai amfane ka duniyarka da lahirarka ba. Abu na farko da ke wajibi akan kowane musulmi, kowane musulmi, abin da ke wajibi a kanka shine kullum ka dinga kwana kana tashi da sanin cewa duk daren daɗewa za ka haɗu da Allah. Kar haka ya bar cikin tunaninka, kar haka ya bar zuciyarka. Mantawa da haka, rafkana ga barin haka, wasa da rayuwarka ce duniya da lahira. Kowane musulmi wajibi ne a kansa ya dinga kwana yana tashi da sanin cewa wata rana za su haɗu da Allah. Yana daga cikin ƙalubale da bawa zai gani a rayuwarsa mafi girma shine ran da zai haɗu da Ubangijinsa. Haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala haɗuwa ce da ba makawa a cikinta. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa nisa'ukum harthun lakum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce nisa'ukum harthun lakum. Allah ya ce matanku gonakinku ne, fa'atu harthakum anna shi'tum. Ku zake wa matanku ta inda kuke so, ta inda Allah ya halatta muku.
Wa qaddimu li anfusikum. Allah ya ce kuma ku gabatar da abin da ya dace wadda zai amfane ku. Waɗansu malamai suka ce to kar kuma a shigalta ga al'amarin mata. Wa qaddimu li anfusikum, ku tsaya wajen da'a, wajen biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Waɗansu malamai suka ce wa qaddimu li anfusikum, idan za a kusanci iyali a roki Allah, a yi addu'an kusanci, a yi shi da niyyar samun zurriya masu albarka, a yi shi da niyyar da'a. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, Allah ya ce za ku haɗu da Allah. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Wa alamu, Allah ya ce ku kwanda sani, annakum mulaquhu, duk daren daɗewa da ku haɗu da Allah. Wannan maganan haka take. Karka yadda ka dinga rafkana ga barin haka. A wani waje Allah ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Allah ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai ɗan adam, innaka kadihun ila rabbika kadahan, kana aiki tukuru, na alkhairi ne, na sharri ne. Allah ya ce innaka kadihun ila rabbika, aikin da kake na haɗuwa da Allah ne. Duk abin da muke yin nan, aje a dawo, aje a dawo, aje a dawo, gona ne, ofis ne, kasuwa ne, sana'a ne, masallaci ne, duk abin da kake yi, Allah ya ce ka sani wannan kai kawo da kake tafiya kake yi zuwa ga Ubangijinka. Innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqihi, Allah ya ce kuma za ka haɗu da shi. Idan mutum makarancin Alƙur'ani ne, duk wannan karatun kamar yana haɗa littattafansa ne zai tafi gun Allah. Idan giya yake sha, yana haɗa waɗannan ayyukan ne na ya haɗu da Allah. In bandit yake yi, aiki yake yi na haɗuwa da Allah. Duk wannan kai kawon da muke yi, muna yin sa ne kamar a cikin jirgin ruwa ko a cikin jirgin sama. Ina za mu tafi? Allah ya ce zuwa ga Allah. Famulaqihi, Allah ya ce kuma za a isa, kuma da a haɗu. Allah da ya zo yake magana akan nagartattun bayi, wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in, sai ce alladhina
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Allah ya ce waɗannan nagartattun bayi, wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in, sai ce alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, ay yuqinuna annahum mulaqu rabbihim. Allah ya ce su ne waɗanda suke da yaƙini tabbas za su haɗu da Allah. Ayoyin suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani. A wani gun Ubangiji yakan ce inna rabbaka labil mirsad. Allah ya ce ina jiran kowa, duk abin da kake. Allah ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, labil mirsad, yana madakata, ma'ana yana jiran kowa. Duk abin da za ka yi kai, Allah ya ce yana jiran ka, za ku haɗu da shi. Shi ne ma'anarsa na furugu lakum ayyuhar thaqalan. Allah ya ce ya ku ɗan adam, ya ku aljanu, Allah ya ce zan ba da lokaci domin ku, ma'ana ina jiran ku. Waɗannan ayoyi suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Da Allah ya zo ba da labarin waɗansu daga cikin 'yan aljanna da suka dace ranar alkiyama, Allah ya sa muna cikin su. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, Suratul Haqqa.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wanda aka bashi littafinsa a damansa, ta damansa, a hannunsa na dama, fa yaqulu, zai ce ha umu qra'u kitabiya, zai bi kan yan uwa zai ce ga littafi na kuɗi. Ko da zuwa na duniya yayi kyau, sai ga ana ta neman wanda za a nuna.
Sai ce inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ai aikantu anni mulaqin hisabiya. Yace na tsaya na yi abin da ya dace ne. Yace don ina da yaƙini za a haɗu a yau a yi hisabi. Babu abin da ya fi ta girman ƙalubale a duk abin da ɗan adam zai gani a gaba gare shi. Wannan haɗuwan ita ce aka nemi Annabi Adam alaihi salatu wasalam ya nemo alfarmarta, ya ce nafsi nafsi. Annabi Nuhu ko za ka gwada mana, ya ce nafsi nafsi. Annabi Musa ya ce nafsi nafsi. Annabi Isa ya ce nafsi nafsi. Ya ce kar ku ja lokacinku, ya ce kawai ku tafi wajen manzan Allah. Kowanne daga cikinsu sai ya ce Allah ya yi fushi. Ya ce in na faɗi magana ban san me zai biyo baya. Aka je aka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka koka, ya ce ana laha ana laha alaihi salatu wassalam. Wannan haɗuwa, ‘yan uwana masu albarka, wannan haɗuwa a kowane lokaci za ka fara taka matakansa, za ka fara taka matakansa a kowane lokaci. Wannan haɗuwan za a iya cin maka idan Allah ya sa haɗuwar nan haɗuwa ce da za mu yi farin ciki da ita. Kar ka rafkana da haka. Allah kaɗai ya san iya adadin mutanen da muka sani wadda za su fita a gida, waɗansu kasuwa za su je, waɗansu ofis za su je, waɗansu sari za su tafi, waɗansu garuruwa, ce baba sai ka dawo, a dawo musu da gawun baba. Wannan baba sai ka dawon, baba ba lallai ba ne in ka fita ka dawo. Ce maka da za a yi baba Allah ya kiyaye, ka dinga lissafin duk waɗannan kalmomi. Allah kaɗai ya san iya adadin waɗanda suka fita da irin wannan bankwanan kuma ba su dawo ba. Wannan haɗuwa, abin da kawai za ka yi, abin da kawai za ka yi na magance matsalar wannan haɗuwar shine imani da aiki ne. Kauce ma haɗuwan ba zai sa ka kauce ba. Tsoron haɗuwan ba zai sa ba za ka yi haɗuwan ba. Babu wata hanya duk ta inda ka bi da za ka kauce ma wannan haɗuwan. Amma nasara wajen wannan haɗuwan shine imani da ayyukan alkhairi. Malam, ku bar rabon wannan imani da ayyukan alkhairi, imani da ayyukan alkhairi. Abinda za ka tanada na magance matsalar wannan haɗarin da ke cikin wannan haɗuwan shine ka isa gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala yana yarda da kai. Amin. Imani, aiki mai kyau. ‘Yan uwana masu albarka, kar ka ɓata lokacinka da wannan dama ta rayuwa da yau ka samu. Kar ka ɓata lokaci wajen aikata ayyukan alkhairi. Waɗannan ayyukan alkhairi duka su ne guzirin da za su amfane ka a gaba ga Allah. Ba za ka je haɗuwa da Allah da motarka ba, kuma ba za ka je haɗuwa da Allah da babbar rigarka ko da agogonka ko kuma da gidanka. Za ka haɗu da Allah ne da kyawawan ayyukanka ko munanan ayyukanka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce lokacin da Allah zai magana da bawa kai tsaye, ga ayyukan alkhairinsa a hannun damansa, ga ayyukan sharrinsa a hannun hagunsa. Ba za a ce mishi ga 'ya'yansa a hannun damansa, matansa a hannun hagunsa, ko ga motocinsa ko ga dukiyarsa. Waɗannan ayyuka na alkhairi su ne za ka yi makanka. Shi aiki na nagarta, aiki na nagarta.
Aiki na nagarta, jama'a, babu abin da zaka ma kanka tsura da shi irin aikin kirki. Ba abin da zaka ma kanka illa da shi irin mummunan aiki. Ba aikin da zaka ma kanka gata da shi irin aikin alkai. Ba abin da zaka cutar da kanka da shi irin mummunan aiki. Da yawa mutane, Allah ya maimaita da yawa a Ƙur'ani, da yawa mutane ba su fahimta. Idan ka aikata aiki mai kyau, Allah ce man amila salihan
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
In ahsantum ahsantum li anfusikum.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi.
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن
Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi.
إنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء.
Wa man nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi.
ومن نكث فإنما ينكث على نفسه.
Irin waɗannan ayoyi suna nan da yawa a Ƙur'ani. Allah ya ce man amila salihan fali nafsi. Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau, Allah ya ce ya aikata ne wa kansa. Wa man asa'a fa alaiha. Allah ya ce wanda ya munana, Allah ya ce ya munana ne wa kansa. Idan ka ga mutum ma'abucin alkhairi, alkhairin nan yana yi wa kansa. Idan ka ga mutum ma'abucin sharri, Mal Albani, sai dai in yi sharrin ko ku cutu, amma natija wallahi shi ne ɗauki kansa. Sai dai ka ji baka ji daɗi ba. Ko ubanka ya zaga, wallahi sai dai ka ji rashin daɗi, amma nauyin ashar ɗin wallahi shi zai ɗauka. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Allah ya ce wanda yake tsarkaka, yake ƙoƙari ya gyara kansa, ya gyara tarbiyyarsa, ya gyara halayensa, ya zama mutumin kirki, fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ce kansa yake gyara. Wa man jahada, wadda yayi ƙoƙari ya tsaya akan hidimar addini, ya tsaya akan hidimar al'umma, yayi yaƙi don tabbatuwar addini, fa inna ma yujahidu li nafsihi. Idan za a yi wa'azi, sai ka ga ɗan agaji a wani kwana sai ya yi awa 5 aikinsa idan an zo ya nuna wa mutane ga hanyar da za su. Wannan tsayuwa da yake yi, wallahi ba wa shugaban majalisar malamai yake yi wa, kansa yake. Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi. Allah ya ce wanda ya warware mu baya a manzon Allah, da ya ji kansa zai bi Allah, zai bi manzon Allah, zai yi da'a, zai bi addini sau da kafa, sai ya ji ya fasa, ya ga yanzu harkar mata zai yi, ya ga yanzu watsi da addini zai yi, ya ga yanzu harkar caca ko cin hanci zai bi. Allah ya ce wa kansa ya warware bin Allah ne. Wa man yabkal fa inna ma yabkalu an nafsi. Wanda ya zama maruwaci, Allah ce wa kansa ya ruwa. Inda za ka ɗauki kyautar mota ka ba wa makwabcinka kyautar mota, motar ba za ta ƙara mishi daraja ba, amma kai a anguwan ba za a manta da kai ba har abada. Da kai da shi waye mori mota? Kai. Idan ka sayi gida ka ba ma wani gida kyauta ya zauna, shi dai ya samu gidan da zai zauna, amma gidan ba za ta ƙara mai daraja ba. Amma kai da ka ba shi gidan, ko wadda bai san ka bane ya ji labari, sai kimar ka ta ƙaru a gunsa, to balle a wajen mahaliccinka.
Idan mutum ya zama abucin alkhairi a tsakanin al'umma, ba al'ummar da yake ma alkhairin ake lissafawa ba, shi mai alkhairin ake ƙirga. Saboda haka in ka ga mutum ma'abucin alkhairi, wa kansa yake yi wa, darajar sa yake ɗaga. In ka ga mutum marowaci, kansa yake kashewa. Wa man yashkur faman absara, zai ce shafi harkar a daina damunsa. Faman absara fali nafsihi wa man amiya fa alaiha. Allah ya ce wanda ya makance ya ga gaskiya, ya gano harkar mata ba hanya bace ta alkhairi, ya gane, ya gano cin hanci da yake karɓa ba daidai ba ne, ya gano zalunci ba daidai ba ne, ya gano abin da yake ba daidai ba ne, ta gano bin maza ba daidai ba ne, amma ta ga za ta yi. Allah ya ce wa kanta. Duk abin da za mu aikata, ka gane wannan, duk abin da za mu aikata, mu kanmu da mu aikata. Duk abin da kaga kake, duk abin da kaga kake, wallahi wa kanka kake. Duk abin da kaga kake na kirki ko rashin kirki, wallahi wa kanka kake, wa kanka kake. Yana daga cikin nasiha da Lukman ya ma ɗansa: ya bunayya innaha in takum misqala habatin min khardal.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير.
Ya bunayya, ya ce mishi, ya kai ɗan ɗana, innaha ay innal kasla sayyi'a aw al hasana. Yace mishi, ɗana, duk abin da zaka yi mai kyau ko maras kyau, in takum mithqala habatin min khardal, abin da ka aikata in daidai da ƙwayar komayya ta kashi, ƙwayar komayya Allah yana sa shi a lissafi. Ƙwayar komayya Allah na sa shi a lissafi. Niyya ba aiki ba, niyya na aikin alkhairi ana sa shi a lissafi. In takum misqala habatin min khardalin fatakun fi sakratin. Wannan kyakkyawan aiki ko mummunan aiki, wajen kai matuƙa wajen ɓoye shi, ya ce ya kasance a cikin kurman dutse, a huda dutse a shiga a aikata, aw fis samawati, ko a haura sammai, aw fil ardi, ko a shiga ƙasa a yi, ya ati bi Allah, ya ce Allah zai zo da wannan abu. Duk abin da muke yi, kar ka yi wa kanka. Duk abin da muke yi, duk abin da muke yi, kar ka yi wa kanka, ko kanka kake yi wa. Saboda haka da abin da ka fito kan hanya kake yi, da abin da ka shiga ɗaki ka kula ƙofa kake yi, duka abu ɗaya ne abun Allah. Abun mu mutane ne yake da bambanci. Abin da kake a ɗaki ba za mu iya gani ba, abin da kai a bayyana shi ne za mu iya gani, amma shi Allah duka biyu abu ɗaya ne. Waccan haɗuwa da muka yi magana ta farko, makarinta, sauƙinta shi ne kyawawan aiki. Ka kalli kanka, ka kalli rayuwa, ka kalli kuma yadda ake cin maka a rayuwar daki-daki. Idan ka kalli ƙarfin jikinka shekara 10 ko 15 da ya wuce, ba irinsa ba ne yanzu ƙarfin jikinka. Yadda ka ga ƙarfin jikinka na shekara 15, 20 baya ba shi ba ne yanzu, to haka ƙarfin hantarka da ƙodarka ma ba irin na shekara 20 ba ne baya. Haka ƙarfin zuciya ba irin na shekara 20 ba ne baya. Haka dukkan sassan jikin ba haka yake. Yana da kyau ka yi lissafi ka zama shi. Haɗuwar dole za a yi ta. Wannan haɗuwa wurare da yawa sai da Allah ya rantse a kanta, za a yi ta, za a yi ta. To idan aka yi wannan haɗuwa, Allah ya samu na da abubuwa ne za su bijiro a haɗuwa. Akwai Tambayoyi da Allah zai maka. Annabi ya ce daga cikin tambayoyin da za a yi, idan shekara 50, 60, 40, 30 ko shekara nawa Allah ya baka, daga cikin tambayoyin da zai maka, zai tambaye ka me kai wannan shekarun suka kare. La tazulu qadama ibn adam min inda rabbih yawm al-qiyamah hatta yus'ala an khamsin, wa fi riwaya an arba'in, an umrihi fi ma afnahu. Allah zai ce ka bashi labarin rayuwarka, me kai ka karar da ita wannan shekara 70 da ya baka. Zai ce ka mishi bayanin me kai shekarun suka kare. Wa an shababihi fi ma abla, samartakanka, domin shi lokaci ne mafi tsada, zai ce ka yi bayanin samartakan a me ka kare. Za a yi ta tambayoyi, kana ba da amsa. Waɗannan tambayoyi ba kai ba, har manzanni Allah zai musu. Saboda ka gane abu ne na gaske, har manzanni za a tsaye da su. Kowane manzo za a tsaye da shi. Fa wa rabbika lan falanas'alanna alladhina ursila ilayhim.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wa lanas'alanna al-mursalin. A hajjin ban kwana na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yayi doguwar huduba ma al'ummarsa. Yana daga cikin hudubar da ta tattaro future na wannan al'ummar gaba ɗaya har tashin kiyama. Daga ƙarshen hudubar sai yake ce musu: wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama fama antum qailun. Annabi ya ce za a tambaye ku ranar kiyama a kaina. Allah zai ce ku yi mishi bayani akan manzon, yaya halinsa, yaya mu'amalarsa da ku. Fama antum qailun. Annabi ya ce ku gaya mun da me za ku ce ma Allah a kaina? Me za ku ce ma Allah a kaina? Wani comment za ku yi a kaina? Kalu, suka ce nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasata. Sai ya daga hannu da Allah mishi. Za mu ba da shaida a gaban Allah, sako ka gaya mana duka, ka mana nasiha, ka yi kaza, ka yi kaza. Suna wannan jawabin yana cewa Allah ka shaida, ka ji sun faɗa cewa abin da ka ce na yi, na yi. Za a tambaye ka akan waɗannan yara duka, yaran kan nan za a kira ka tambaye ka. Wa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Sai a tambaye ka akan su. Wani yaro ne daga cikin yaranka, Allah ya sauke, yake shan sigari. Allah zai tambaye ka ya aka yi ke shan sigari, tunda lokacin da ya baka shi ba sigari a hannunsa. Wataƙila a ɗaki aka haife shi, bai san sunansa ba, ko kuka sami shi. Duk abin da ke tattare da shi ba abin da ya sani, duk abin da ya faru a hannunku ne. Allah zai tambaye ka ya zama ka. Idan ka yi iya abin da ka yi ta zama jarrabawa, sai kama Allah bayani ka fita. In ka yi sakaci, a riƙe ka. Wannan haɗuwar babbar haɗuwa ce. So abu ne da ya kamata a ce kana ankare da shi. Za a tambaye ka game da iyalan gidanka, a kanka, waɗanda suke ƙarƙashinka, sana'arka, ofis ɗinka, yaya ka gudanar da shi, da dukkan irin waɗannan ababa da za a tambaye ka. Jama'a, idan an gama duk waɗannan tambayoyi, sai a ce to a zo a yi hisabi. Shi ne komai kuma a bashi matsayinsa. Ka yi karatun Alƙur'ani, dama akwai lissafinsa. Za a buga maka lissafi iya abin da ka yi na karatun Alƙur'ani. Dama hisabi ai lissafi. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa kuma kan ku hisabin nan kafin a zo a muku. Ka buga yau ka ga, ka buga yau ka ga. Idan cikin daren nan ta Allah ta kasance yaya, ka buga da kanka. Za a yi hisabi akan kyawawan ayyukanka da munanan ayyukanka. Idan salloli ne, a buga maka adadin sallolinka, fallanka da nafilanka. Kowace nafila kuma a gaya maka abin da ake bayarwa a kanta, a haɗa maka lissafinka. Idan munanan ayyuka ne, a buga maka lissafinka.
Idan an gama, sai a dawo kisasi, shine farke rigimar da take tsakanin bayi. Yanzu ga ayyukan alkhairi mutum an tanadar mishi, ga ayyukan sharrinsa an tanadar mishi, ba abin da ya rage da ya yi a rayuwar duniya wadda ba a biya ba, na alkhairi ne ko na sharri ne. To sai a zo farke kuma rigingimun da suke kan mutum. Waɗanda ka riƙe dukiyarsu, waɗanda ka shiga cikin mutuncinsu, waɗanda ka shiga cikin jininsu, hakkokin da ya kamata ka bayar na 'ya'ya ne, na iyaye ne, na makwabta ne, na iyalai ne, baka bayar ba, duka a farke. Kai ma hakkin da wani ya danne naka a zo a biya ka. Za a zo a yi awo, za a zo a yi a ba da takardu. Yana daga cikin haɗuwa mafi riba da mutum za a yi a wannan wajen, to ya tsaya a wannan filin da tauhidi shi ne hakkin Allah. Idan mutum ya tsare hakkin Allah, ya tsare hakkin Allah, to abubuwa da yawa Allah kan yi afuwa a kansu. Shi Allah mafi girman abin da yake so ya ga kana mishi kallon shi Allah. Iya kuma abin da zai nuna mishi ka yarda shi Allah ne, ya ga shi kaɗai kake bauta. Baya haƙuri, baya haƙuri, baya haƙuri akan tarayya, baya haƙuri akan tarayya. Fir ya ƙi yafe ma wadda ya mai tarayya ya mutu akai, fir ya ƙi. Duk abin da mutum ya mutu a kai na laifi yana ƙarƙashin mashi'a. Zai iya tashi a gaban Allah, Allah ya ce ya yafe, amma ban da tarayya. Kai shirka ko ka kafirce mishi, wannan babu afuwa a kai. Idan mutum ya samu wannan matsayi na farko, to ya sa kafa a cikin rabautuwa wajen haɗuwansa da Allah. Wa haqqullahi alal ibad an ya'budu wa la yushriku bihi shay'a. Malam, babu abunda, ba abunda za ka yi fir ku raba gari da Ubangiji kaman kamar tarayya. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce innahu man yushrik billahi, yadda al'amarin yake shine ba duk wanda yayi shirka ma Allah ya mutu a haka, faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Hakika Allah ya haramta mishi aljanna. Ba fa bai zai shiga aljanna ba, haramun ne ya shiga aljanna. Yadda Allah ya haramta maka shan giya da zina, haka ya haramta maka kansa sa mushriki a aljanna. Faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Allah ya haramta mishi aljanna. Shi yasa da yawan mutane sukan damu hankalinsu ya tashi idan ana magana akan tauhidi. Wato an ramba laifukan nan kashi biyu ne. Akwai laifin da in bawa ya yi ko bai tuba ba zai iya tashi a gaban Allah, Allah ya yafe. Akwai laifin da in bai tuba ba, ba da a yafe ba. Yanzu rigimar ba a wannan gefen take ba, a wannan gefen take. Laifuffuka ne guda biyu. Wannan za a iya yafewa, wannan ya ce ba zai yafe ba. La yaghfiru an yushraka bihi. Allah bayi gafara idan aka yi tarayya shi, bayi yafewa idan aka yi tarayya shi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta abinda bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Yana gafarta abinda bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. To kaga laifin da shi ne laifin da Allah ba zai saurare ka ba, Allah ba zai yafe laifin ba, ba zai sa ka aljanna ba. Wannan laifin shi ne mafi girman laifi da bawa ya kamata ya tsaya ya kare kansa. Yana daga cikin abin da za ka duba, ka duba matsayin iyaye da yadda Allah ya ba su matsayi a cikin Alkur'ani da Sunna.
Wani ya taɓa zuwa yaƙi, zai tafi yaƙi domin daga kalmar Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambaye shi, mahaifanka suna raye? Ya ce suna nan dukansu biyu. Ya ce ka bar su a daɗin rai? Ya ce na daidai yanayin su kan. Ce ka koma ka je ka faranta musu. Yaƙi ne akan mahaifiyarsa da mahaifinsa, annabi ya ce mishi ka koma. Ka dubi yadda Allah ya kambama matsayin iyaye, amma akan shirka ya ce ko su ne, wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmu, ya ce fala tuti'huma. Malam, in ka san yadda a musulunci uwa da uba suke, kuma Allah ya nuna wani abu ya ce kar ka bi su akai, wallahi wannan abun ya kai matuƙa. Mahaifiyarka ta ce ka yi, Allah ba wanda yake zuga ka ba, ubangijinka ya ce kar ka yi. Mahaifinka da mahaifiyarka su ce ka yi, Allah ya ce kar ka yi, ka kalli girman abu. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, idan suka nemi su tursasa ka akan kai shirka da ni babu dalili akai, Allah ce fala tuti'huma, Allah ce kar ka musu da'a. Wato in ka san matsayin iyaye kawai, iyaye kawai, ita fa uwa, annabi ya ce aljannan kama a ƙasan kafan ta yake. To amma yau ya ce ka mata tawaye akan mene? Akan shirka. Kuma inda zaka gane abun ba barazana ba ne, da gaske ne, da gaske ne. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sun yi haka da ɗansa, Annabi Ibrahim sun yi haka da babansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, hadisin Imam Bukhari, ya ce yalqa Ibrahimu abahu Azar yawmal qiyamah. Annabi Ibrahim zai yi kicibis da babansa Azara a filin alkiyama. Wa ala wacce Azara kataratun wa gaba, fuskar Azara ta yi baki, ta yi ƙura. Fa yaqulu lahu Ibrahim, Annabi Ibrahim sai ya ce mishi, alam aqul laka la ta'sini? Yace ban ba na gaya maka kar ka saba mini ba? Ai kun san kisan a suratu Maryam. Ba na ce maka Allah ya ban ilimi, ya mun wahayi, kar ka saba mini ba? Kala abu, baban su ya ce la a asika yau. Sai ce mishi, Ibrahim, yau ba dan saba maka. Annabi Ibrahim sai ya rusu, ya rabbi, ce ya Ubangiji, innaka wa'adtani Allah tukhzini yawmal qiyamah. Zai ce Allah kalamun ce ba za ka tozarta ni ba a ranar alkiyama. Ba labari a cikin sunan Shu'ara ba. Ƙarshe Allah sai ce mishi inni haramtul jannata alal kafirin. Allah zai ce mishi, Ibrahim, kai haƙuri kawai, ba zai yiwu ba, sai malam abin da Annabi Ibrahim ya nema Allah ya ce ba zai yiwu ba, ƙaramin abu ne. Ya ce mishi na haramta aljanna maka tun da kawai abin da babanka yake kawai ka haƙura. Idan ana wannan magana ka dinga natsuwa. Idan ka tsallake wannan layin, insha Allah za su zo da sauƙi. In wannan layin ya same ka a kan mu, in ka je in ka isa kan wannan layi, wallahi malam ta ɓaci. Yanzu suna nan dubun dubata, waɗansu duk ƙungiyoyin tsafe-tsafen da sun shiga ne akan duniyarsu. A yi harkar yanzu ba ka gani a social media bokanci, yanzu har platform ake buɗe mishi. Boka ne zai fito yana duba a layi, ana shiga ana magana da shi. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ɗansa ya fice, ya yi juyin duniyan nan da ɗan, har sakan na ƙarshe yana magana da ɗan nan, ruwa ne ya sha makance tsakaninsa da ɗan, ya halaka. Bayan ya halaka, sha'anin uba da ɗa. Wana da Nuhu rabbahu.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح، فلا تسألني ما ليس لك به علم، إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
To yanzu an yi ruwan tufa na ruwan tufa na ya ƙare. Allah ya ce musamman ta kame ta kame.
Ƙasa ya ce ta tsotse ruwanta, ta tsotse. Yanzu shikenan jirgin ruwa ya tsaya, ya tsaya, fasinjoji duka an sauka. Wa nada Nuhu rabbahu. Annabi Nuhu sai ya roƙi ubangijinsa. Rabbi ya ce, ya Ubangiji, inna ibni min ahli, ya ce ɗana na cikin iyalai. Wa inna wa'adaka alhaq, Allah kuma alƙawarinka gaskiya ne. Domin shi ya ce mishi ihmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlak. Yace ka ɗauki dukkan jinsi biyu da iyalanka. Sai ce rabbi, ya Ubangiji, inna ibni min ahli, ɗana ɗin nan yana cikin iyalaina. Wa inna wa'adaka alhaqu, Allah kai kuma alƙawarinka gaskiya ne. Ba bin kafa ba kenan. Wa anta ahkamul hakimin, ai wa anta a'dalul adilin. Yace Allah kai ne mafi adalcin masu adalci. Kala ya Nuhu, sai ce mishi, ya Nuhu, innahu laysa min ahlik. Yace mun fidda shi a familinka, baya ciki, baya ciki. Innahu amalun ghairu salih, ai amila amalan ghairu salih. Yace mishi Nuhu, ɗanka yayi mummunan ai abin da mutanen garin suka yi na kashe su, shi ɗanka yi. Innahu amalun ghairu salih, shi ma mummunan aiki yayi. Me bambancin sa da mutanen garin? Allah sai ya ce mishi fala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Yace kar ka sake mun tambaya akan abin da ba ka da ilimi akai. Shi fa annabi Nuhu da aka zo launching manzanci, shine manzon farko. Wato ka dinga kallon kimar su da irin martanin da Allah ke. Yace mishi fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, kar ka sake mun tambaya akan abin da baka san kansa. Inni a izuka. Shekaransa 950 yana wa'azi. Allah ya ce to bari in maka wa'azi. Wannan fa duka akan ya nemi wata alfarma ne ma ɗan, ɗan kuma ya ma Allah wannan laifin da yanzu muke magana. Inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Yace ina maka wa'azi, kar ka samu kanka a cikin jahilai waɗanda kala rabbi, yace ya Ubangiji, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi. Yace Allah ina neman tsari a gunka, ka tsare ni kar ma ka sake ban dama in maka irin wannan tambaya. Haka yaron ya tafi, ya tafi, ce babansa annabi ne ya tafi. To ka gane, duk lokacin da aka zo za a ma karatu akan kaɗaitakar Allah, yadda za ka tsare haƙoƙinsa, wallahi ba abin da za a maka a addini mafi tsada kamar haka. Ba abin da za a karanta maka mafi tsada akan haka. Ba abin da za a karanta maka mafi tsada kamar haka. Annabi ya kai matuƙa wajen bayanin matsayin tauhidi. Ya ce wa haƙƙul ibadi alallah, haƙƙin bayi akan Allah. Bawa bayi da wani haƙƙi da ya cancanta akan Allah. Duk inda kaga an ce haƙƙin bawa ne, to sai dai Allah ya ba da haƙƙin makansa, amma ba wai don kai ne ka cancanci haƙƙi a kansa ba. Allah yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Allah ya ce haƙƙin bayi ne a kaina, ba zan yi azaba ma wanda bai shirka. Amin. Saboda haka dukkan nau'in ibada, duk wani nau'in ibada, duk wani nau'in ibada, duk wani nau'in ibada, hakkin Allah ne shi kaɗai, karka juyar da shi wa wani Allah. Tawakkalinka ibada ce, tsoronka, fatanka, tsammaninka, neman taimakonka duka ibada ne, ana juyar da su ne ga Allah shi kaɗai. Shekaran jiya muke bayani a wajen darasi, kowane nau'i na ibada da juyar da shi shirka ne ga Allah, abin da yake haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Akwai abubuwa da Allah ya ba wa bayi a tsakaninsu, wannan dama ce a tsakaninsu. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Abinda haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, amma abinda wani ke da haƙƙi, in ce aron ma ban aron motanka, ko taimake ni da aron motanka in je in ɗauko iyalai na a waje kaza, shi ma na roƙi wani Allah na yi shirka? Duk lokacin da ka ji an ce abin da ake roƙon Allah ko neman ɗauki ko agaji a gun Allah, wani zai ce to ake ma kana kiran 'yan sanda. Addu'a ba nan ake magana. Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa, Ran da aka yi launching na manzancinsa, Allah ya ce mishi wa anzir ashiratakal aqrabin, ka fara ka gargaɗi dangin ka mafiya kusanci. Family family ya zo yake kira, ya bani Abdi Manaf, ya kira wannan gidan, ya kira wannan familin, ya kira babbansa wani, ya kira goggonsa Safiya, ya kira wani, har ya zo kan Nana Fatima radiyallahu anha. Yace ya Fatima binta Muhammadin alaihi salatu wasu, ya ce salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Wannan jumla ta fitar da duka abubuwan. Yace mata salini min mali ma shi'ti, tambaye ni a dukiya na duk abin da kike so na baki. Ashe in mutum ya mallaki abin ba hana a tambaye shi ba, tunda shi da kansa ya ce tambaye ni. Da ya zo abin da ba nashi ba sai ya ce la ughni anka min Allah shay'a, ya ce ba zan iya wadatar maka. Wuta, wuta, aljanna, ya ce wannan sai kun yi imani kun yi aiki. Shi yasa dan Annabi Nuhu da bai yi ba ya tafi wuta, baban Annabi Ibrahim da bai yi ba ya tafi wuta, matar Annabi Nuhu da Annabi Lut da ba su yi ba suka tafi wuta. Amma dukiya ko wani abu ya ce a tambaye ni. To ashe an ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah, ai ka fahimci abin da ake nufi, abin da roƙon hurumin Allah ne shi kaɗai. To duk wata ibada da za a baka misali, Ubangiji ya keɓanta da kayansa, to hakkinsa ne shi kaɗansa. Jama'a mun fahimta? Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha Allah ya saka da alheri, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah. Amin, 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 amin. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba'da assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya karɓi wannan karatu da kai, kuma Allah madaukakin sarki yayin da ka tashi koma Allah ne da kai gida lafiya. Ba tare da bata lokaci ba, zan gayyaci wanda ake zama ƙarƙashin jagoranci, shine Fadilatu Sheikh Musa Adam Hula, don ya zo ya faɗi kalmominsa na godiya a madadin mu al'umman Gombe baki ɗaya da kewaye. Kuma zai gabatar da mutum ɗaya ko biyu. To ya ce ya yarda ni in gabatar da wayanda zai gabatar din. Zan gayyato babban malaminmu Sheikh Mahmud Shira, wanda shi ma ya tattaki tun daga birnin Bauchi ya biyo malam. Ɗazu muke samun labari ya iso. To Allah ya saka da alkhairi. Malam zai zo yana da minti 5 insha Allah zuwa 7 to.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da ya kamata a ce kalmomin farin ciki zan jefa, kasancewan shi Alhaji Nasir, Allah ta'ala ya gafarta masa, sa aljanna ce makomansa. Ba iya cewa aboki ne na kusa da ni da malam abin nan Arama a wancan lokaci, shekaru kusan 40 zuwa 40 da wani abu da suka wuce. Ɗayin sun tare Ɗaya ƙanin nan zai kallo shi. Allah ya ƙara albarka. Saboda haka na fi kowa farin ciki da murnan zuwan malam ya zo ya gabatar da wannan darasi ne. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na biyu, mafi girman abin da za mu yi, komawa mu saukar da wannan darasi din, ko mu kawar da dukkan abin da zai hana mu jinsa, sannan bayan wannan mu sanya shi a cikin aiki. Shi sauraron karatu, a yi aiki da abin da aka saurara, wannan shi ne abin da ke sa karatu ya amfani. Da yawa ina tsammanin, ban yi tsammanin malam ya taɓa shigowa wannan lungun ba, sai ma an rama da shigowa ba. To amma alhamdulillah, da zan karatu shi ya fara shigowa da malam wannan gurin. Muna sa tsammanin in Allah ya da koda ba bayan shekara 1 ba ko shekara 2 ba, a sake dawowa in Allah ya so ya yarda. Eh, ba alkawari ba ne aka yi, amma dai muna sa tsammanin, fata ake yi insha Allah kare. Ga Alhaji Lawan nan, lokacin da suka je, ina jin zuwa da muka yi da ni da shi da wani abokin zuwa gurin malam, lokacin ina tsammanin ana cikin damuna, da cewa in Allah ya yarda, in damuna ta riga ta tafi, za a sa rana a zo a gabatar. Mun gode wa Allah da ya cika wannan buri. Shi Alhaji Lawan, muna fatan Allah ya saka masa alkhairi da ya kai kawo sosai wajen ganin cewa wasiyar mahaifinsa ya samu cika na cewa malam ya zo. Allah ya saka alkhairi, Allah ya kara albarka. Wa'azi, an yi wa'azi, kuma mu kanmu mun ji wa'azi sosai. Duk wanda ya ji wannan wa'azin ya ce bai tafi ba, to ina tsoron kar Suratul Tauba ta hau kansa, da Allah ke bada bayani kan cewa daga cikin su akwai wanda in ya ji ma zai ce ni ban ji komai ba. Waye daga cikin ku, ayyukum zadatu hadhihi imana, waye wannan wa'azin ya kara masa imani? Wai munafikai ne suke tambaya, su ba su ji komai ba. To mu mun ji wa'azi sosai, kuma Allah ya saka mana da alkhairi. Ban taba zuwa gurin sa ba ko sau ɗaya, ko minti 2 ne ko minti 3 zamu yi da shi, sai na samu wasu kalamai da nake guzuri da su zuwa gida. Kwarai da gaske kyauta ce, kuma Allah ya ajiye ta inda ya dace ya ajiye ta. Ban san yi wasu maganganu, amma na san ko da na yi, in Allah ya yarda, za su zama yanka a gare shi ba. Allah ya yi masa abubuwa wajen guda huɗu ko guda biyar wanda ni na sani. Akwai wasu kuma keɓantattu wanda tsakanin shi da mahaliccinsa ne. Da gaske dukkan dalilai na gwada cewa dan Allah malam ke wannan aiki. Mu abin da muka gani a fili haka ne, insha Allah karim, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Na biyu, karatun da gaske yayi karatun. Bar maganganun wasu mutane, babu wani hadisi duk tsayinsa da malam zai kawo face da ka zai kawo shi. Na riga na yi maki bisa tuntuni. Mu ne karatun mu yake ake sike sike a cikin sa, sai mun rubuta. Kuna ganin mun zo muhadara, sai mun rubuta su sannan mu iya yi. To amma cikin yadda da iko na Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya masa kyautar da babu dama ka ce bai yi karatu ba, sai dai in hasada ce, sai dai in ainihin wani abu ne daban, amma dai ba gaskiyar magana ba. Na faɗi wannan maganar saboda wani yaro mara kunya na cewa karatun bayi da karatun, bai san me yake karantawa ba, kuma ba in ka ce masa nuna gurin ba zai iya nuna ba. To ƙarya ne. Kuma da ina da kuɗi, da na ƙara malam gilas, saboda ci gaba da sa gilas ɗin, saboda yana ɓata wa wasu rai. Malam, ka ci gaba da ado da kwalliya sosai, domin sunna sai da ado da kwalliya. Eh, a ci gaba da ado sosai da kwalliya. In shadda ta kai yaji ɗaya ₦200,000 ne, in an samu kuɗi a sa, a sa sosai. Ba a sunna da ƙazanta, ba a haka. Sannan na uku, daga cikin abin da ni na sani game da shi malam, Allah ya saka masa alkhairi, wato fasahar da hikimar da Allah ya ajiye a karatu. Duk lokacin da ya kirkin wani topic ko wani maudu'i, ina tsoron in sake nana ta maudu'i a daidai kusa kusa, saboda na san Allah ya ba shi fasahar da magana su kawai ta isa. Sannan bayan wannan, Na ƙarshe daga cikin abin da na fahimta, kyauta ta ɗaukaka daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Lokacin da Allah ya tara mutum wa'annan abubuwa guda huɗu ko guda biyar, to abin da ke kanka shine addu'o'i. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa sabati. Na san wani lokaci a baya, lokacin man Jafar na rayu, Allah ya gafarta masa, wani kusan 2005, lokacin da ɗaukaka ta kai matuƙa sosai a Maiduguri, yana tafsiri a can. Daga can muka yi waya da iyalinsa, Hajiya Aisha Awa, take cewa da Allah a yi wa malam addu'a. Ta ce ɗaukakar nan tana firgita ta, a masa addu'a sosai, Allah ya tabbatar da shi ya bar duniya a haka ba tare da ya abu ba. To muna fatan shi malam Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara tabbatar da digadigansa, iyayensa da suka suna fatan Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su huta, Allah ya sa aljanna ce mu. Shi an ramma malam Zaharuddin da kuma malam Mustafa, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka ni ba ta'aliki zai yi ba, dan wa'azin ya taho da ta'alikin sa da kansa. Saboda haka mu koma mu ji wa'azin da kyau. Allah ya taimake mu. Na taho ne da mun ni na wani ji wa'azin, kuma abin da aka fara daga alif da ni akai zuwa ya umayi, to an kai zuwa ya za mu sake dawowa zuwa alif din insha Allah. Ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Sheikh Mahmud Shira, Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da bata lokaci ba, za mu gayyaci Fadilar Sheikh Musa da Mai Hula. Allah Maɗaukakin sarki ya kara maka lafiya. Kuma zai faɗi kalmomin sa insha Allah. Ya tabbatar da shi. Bari ka sai ka shiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمده تعالى وأستعينه وأشكره وأثني عليه الخير كله، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata wa Allah, mai kowa mai komai, mai yadda yake so ba komai, mai yin yadda ya ga dama ba mai ce mishi komai, domin shi ne fa'alu lima yuri. Duk abin da ya ga dama ya kaddara, haka abin ya zo domin yi masa da'a. Faƙadarna fa ni'mal qadiruna, ya ce sai muka kaddara, madalla da musu Allah gwanaye. Yau muna 25 ga watan Jimadal Akhira, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan 12 Girigori. Ga waɗanda aka ƙara wa albashi a nan Gombe suna murna, to yau saura kwanaki kuma su ƙara cin ƙarin abin da aka ƙara musu, 2025. Cikin ikon Allah da iyawar shi da yardan shi ya ba mu aron numfashi muka kawo zuwa ga wannan rana mai albarka, yau Talata. Ga mu a masallacin Abdullahi ibn Dihyat al-Kalbi, wanda mala'ika Jibrilu idan zai zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a bisa kamanceceniya na ɗan adam, to yakan zo a siffan Dihya al-Kalbi. Haka hadisi sahihi ya tabbatar insha Allah. Ƙarƙashin wannan, na zauna ba don in ƙara wa kowa komai ba, na zauna don in raɗa wa sunan karatun, in raɗa wa darasin suna ne. Wannan shine gaban farko. Abu na biyu, zan yi tsokaci kaɗan game da abubuwan da aka tattauna su da mafi muhimmancin Abin da nake so kowa ya tafi da shi a kwakwalwar shi. Na farko, wannan darasi duk da malam bai naɗa mishi suna ba, to ina raɗa mishi sunan Bakandamiya. Ban sani ba ko jama'a sun gane wannan. Abu na biyu, duk maganganun malam ya zagaya ko ina, ya daki zukata. Alƙari'a ya ƙwanƙwashi zukata domin ya yi magana akan alkiyama. Allah ya ce malƙari'a wa ma adraka malƙari'a. Sai malam ya tattaro mu gaba ɗaya, ɗebo mu, kowa yana bin shi tiryan tiryan, tun ana su su ru ru tu tu hayaniya, kowa sai da ya natsu ya tabbatar cewa fa da shi ake magana. Min alqalbi ila alqalb. Na Jafar Mahmud Adam Bauchi shi ya kai Malam bin Usman Bauchi, shi ya yi sanadin zuwan Malam Albani Zaria Bauchi. Duk wani malami na sunna, Malam Mahmud Shira kana da kaso mai tsoka. An ƙi, an so, an maka baƙin ciki ko ba a yi Ja'far. Allah ya jarrabe mu muna matasa. Duk inda za a yi karatu, Malam Mahmud Shira yana ɗauke da wata ƙaramar rediyo. Wannan da na ɗin kafin a haifi waɗanda za su zo mana da GSM, ga sabuwar matsala da aka shigo da ita ƙasar nan, to ta hanyar wannan yake da ɗan wa'azi yake yaɗa wa al'umma. Za ka ga malam daga shi sai rigar bacci zai iya tasowa daga Bauchi, ka je ya tsinci kanshi na Malam Ja'far yake. Wannan ya cimma wannan miza. Na ɗabi su Ahmad wata rana, shekara nawa yau? 2004, 21 kenan. Mun tafi sauraron tafsiri a nan Maiduguri. Malam Mahmud Shira ya shigo yana so a rufe karatun da shi. To sai zama ya shigo yau, malam ya fita saboda ittisali babu shi lokacin sosai. Ina wannan 3310 ɗin wanda yanzu idan kawo a caɓi kila sai ka haɗa da kuɗinta saboda nauyi. To wannan ne kaɗai ta soma wanzuwa a hannun mutane. Shi ya shigo, malam ya tafi. Ina ganin shi ya ce, "Ya aka yi?" Na ce, "Malam ya tafi." Ya ce, "Ya aka yi?" Na ce, "Ya kulle karatun da wuri saboda yana da buƙata, mu kuma za mu ƙara sauran kwanakin da muka ɗiba domin akwai 'yan uwa da na zaunance su a baya a nan Maiduguri ƙarƙashin karantarwar shi na sunna da yake a can." Muka zauna da Malam Mahmud Shira, Allah ya ƙara mishi yalwar rayuwa mai albarka. To tun daga lokacin malam ke gayyata na tun ina ɗan hikwan nana zai je ɗora ne ba ni lasifika in ce mai zan faɗa, ce duk abin da Allah ya baka ka faɗa musu, wanda baka sani baka yi shiru. To su suka tarbiyyantar da mu. Allah maka albarka malam. Ban san wanda ya kyamaci duniya ya zama hadafin shi shine al'umma su azantu kamar Malam Muhammad Shira ba. Ni na sani ya shiga wani yanayi a baya. Gaya kuri malam. Na yi shiri mun kai mishi ɗauki. Wallahi wannan kuɗi da muka kai mishi, shi ya dinga zagayawa yana nuna mana manyan malamai wanda suka yi wa addini hidima, yana ɗaukan wannan kuɗin da muka je mu tare masa gidan, ya gama raba musu kuma ya dawo muka yi ban kwana. Ban bar gidan ba sai ina kuka.
Haka halinsa yake, kuma sa addu'a na alkhairi. Wannan zama da ake a yanzu da yawunsa aka yi shi. Malam Lawan, Allah maka albarka. Duk abin da Allah ke yi wa bawa ya maka kai, sai dai ka gode wa Allah, ka yi kukan daɗi. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Yazo ya ce min yana buƙatan a kawo Malam Guruntum. Na ce to za mu yi waya, amma bari haɗa ka da babban, wai babban goro sai magogin ƙarfi. A je a samu Malam Mahmud Shira ya je ya ƙaddamar da kai. Ina ga tun ranar Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, Allah ya rubuta son Malam Lawan a zuciyar shi, har ya zama shi ma yana faɗi, yana jin yana da sani idan shi ya je gidan Malam Ahmad, lallai shi ma ya je gida. Mahaifinsa ya kwanta zai rasu, sai masa wasu wasilce-wasilce ga yalwata masallacin nan. Ni na so in yi haka, amma ina jin ko zai yi wuya in samu yi da kaina, amma ka tsaya kai ko da bayana. Ya ce zan yi, kuma an wasu a hakan da ba haka girman masallacin yake ba. Ya ce ka raya gurin da sunna, ka gayyato irin su Malam Ahmad Tijjani. Yau ga Malam Ahmad Tijjani a nan masallacin. In za ka gode wa Allah, Malam Lawan, ka gode wa Allah, ka yi kuka kukan daɗi domin Allah ya ciyar ma burin mahaifinka yana kabari. Danginka ka samar musu kariya da mutunci, ka ɗaukaka ambatonsu, kuma ka samar wa mahaifinka lada. Wannan ba ƙaramar natija ba ne a rayuwa. Malam likitan zuciya ne. To kuma ina masa kallo, ina kiran shi mai yaɗa hasken musulunci, domin musulunci sai Allah ya ga dama ne zai yi amfani da kai domin yaɗa ta, kuma sai Allah ya taimake shi ya sanya duk waɗanda suke kewaye da shi, wuzara kenan, sai ya zama mutanen kirki. Ɗan uwa ya gama jalli jogansa, amma malam sai da ya masa malkodiyo, ya jawo shi, ya sa shi a garansa, sai da ya mai da shi mutum. Yanzu ko kira'arsa ka ji, kana jiran abun da zai biyo baya ka ji tafsirin Malam Guruntum. Zalika fadlullah, wannan ma falala ce ta Allah, ba kowa ke Allah ke ba wa, sai wanda ya ga dama ya zaɓa. A ɗazu Malam Ahmad yana cewa idan ka samu kanka kana aikin Allah, to Allah ne ya ga dama kuma ya zaɓe ka, to kuma ka gane hakan alheri. Ko ɗan kwamiti aka jawo ka game da aikin Allah ka yi, wallahi ko ka yi ko kar ka yi, za a yi, domin Allah ya ce in ba ku yi ba ma zai kautar da kowa ya ake bi akharina. Malam Ahmad, muna godiya. Wannan abin da ka yi, ni kaina ka sauke min wani nauyi wanda kullum Malam idan ya zo, har yanzu ba bai zo ba, in ce zai zo bi idnillah ma dama huwa fi qaidil hayat. Yau gashi nan Allah ne ya rubuta, shi da kanshi malam ya ce zai biyo Gombe, zai je ta'aziyya, za a yi amfani da wannan damar a zo a gabatar da wannan wa'azi. To ka duba Allah mai kowa mai komai, mai yadda ya so, sai da ya kaddara tafiyan wani ya bar duniya, sannan aka zo aka yi aikin kuma wani wanda ya bar wasiya ya bar duniya a yi. Fa'alun lima yuri, mai aikata abin da ya so. Wannan baiwa ne. Da haka duk.
Duk lokacin da ka tashi ka ji cewa lallai waɗansu matakai ne Allah ya ƙaddara kai ma mai zuwa ka ji wannan karatun, Allah ne ya zaɓe ka. Domin da yawa wasu sun so su zo, waɗansu suna nufin su zo, wasu yanzu sun shafa'a akan za su zo, sai an koma ce a ina an yi riga an yi. To Allah bai sa mala'ikun da za su rubuta suna a nan na mutanen da za su halarta a nan ba a ba da sunanka ba yau. In kana da rabo ka saurara ta online. To wannan shine a gurguje, a tankaɗe, a rere, a dunkule, a mulmule, sai babbar magana. Wallahi kar ka kuskura ka je wa Allah ba musulmi ba. Annabin Allah, Annabi Yusuf, Allah ya gama mishi gata. Annabi ne, ɗan annabi, jikan annabawa. Amma ka ji Allah ya masa dukkanin baiwa, ya kwanta zai rasu ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk.
رب قد آتيتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yana ba mu labarin Annabi Yusuf. Ku sani duk wani mafi kyawun zance da labari shine wanda Allah ya bayar. Sai Allah tun farko ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Kai haƙuri, ba na so kuma yi lacca na biyu. Wannan mafi kyawun labari, Allah bai ce qisas ba, sai ya ce Qasas. Jama'a, larabci ne. Je ka tambayi malamai me bambanci tsakanin Qasas da qisas. Qisas yakan iya ɗaukan hanjin jimina, akwai na ci, akwai na zubarwa. Amma Qasas wannan shine wanda aka yi abun a idonsu, babu kuma wanda zai iya ba da labarin abun da ya faru sai wanda ya yi abun da kanshi a duniya. Shi yasa in ya shuɗe wani labari, in ya ɓaɓɓako ta, sai ya ce wa hal tara lahum min baqiya, ko kun ga irin su, ko kuma akwai wanda yake da labarin su irin waɗannan? A'a, mu mun shaidi abu ne domin mu muka yi abu, in ji mai abu. Rabbi ya ce ya Ubangiji mai dubun suna, kad harfu tahqiqin ne, tabbas yanke ba shakku, ataita ni minal mulki, duk mulki da kake ba mutum ka mini shi, wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, ka bani fassarar mafarki, ilimi na fassarar mafarki, kamun wannan baiwa wanda baka yi wa wani na ba. Fatirar samawati wal ard, wannan tauhidi ne, makagin halittar sammai da ƙasai, ko ba a gaya maka ba, da abun da yake tsakaninsu. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah, kai ne majibincin al'amari na duniya da lahira. Babu wani abu da nake nema kamun kawai tawaffani muslim, Allah ka kashe ni musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka riskar da ni da mutane nagartattu na ƙwarai. Nakan faɗa ina maimaitawa, yau zan maimaita. Annabi ya zo ya samu al'umma cikin duhun jahilci, ya same su rafkanannu, ala fatratin minar rusul, ana fataran manzanni, ba manzanni, ba annabawa a duniya. Allah ya kawo Annabi Muhammad. Yau shekarun masu wa'azi shekara nawa? Amma annabi a shekara 20, a shekara 23 ya gyara duniya. Shekara 10 gaba ɗaya na cewa a bautawa Allah ne shi kaɗai. Ka gane girman la ilaha illallah. Sai da aka shekara 10 sannan Allah ya ce ka ce musu su yi sallah. Wannan yana gwada maka girman tauhidin faɗin ne la ilaha illallah. La ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah.
Kakan shi da ya tashi faɗin la ilaha illallah sai ce innani bara'un mimma ta'buduna.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Ya ka tuna yayin da Annabi Ibrahim yake cewa mahaifinsa da iyalansa da ‘yan uwan shi da dangin shi da kowa da kowa, innani, lallai ni, tabbas yanke ba shakku, inna ni bara'un mimma ta'buduna, ma'ana ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha, shine innani bara'un mimma ta'buduna illa alladhi fatarani, shine illallah, sai dai wanda ya halicce ni, shine la ilaha illallah. To ku gane mu annabi ya zo ala fatratin minar rusul, yayi ta kira, yayi ta kira, kai wa ya zo ya ce ka ce la ilaha illallah sannan ka musulunta? A masallacin nan zai yi wuya akwai wanda sai da aka je aka masa da'awan ya ce la ilaha illallah. Gata Allah ya gama mana shi da ya bar mu cewa iyayenmu musulmai ne, kakanninmu musulmai ne, kakannin kakanninmu, ba mu zo aka yaƙe mu aka yi komai ba. Allah ya mana baiwa da ta goma shi ya yi mu musulmai. To wannan muna gode maka ya Allah. To kai kuma me ya dace ka yi? Sai ka ɗauko salon Annabi Yusuf, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Jama'ar musulmi, mu tsaya karatun tauhidi. Shi yasa in an zo babu a yau babu kabarbari da yawa, kabarbarin da ke karatun min alqalbi ila alqalbi ne. An kai mutane kiyama, kowa ga wuta ga aljanna ware waƙe. Na'am, sai kowa ya kame ya natsu saboda ya tashi ranar tashin alkiyama. In ka ji karatun nan ka koma ka maimaita. Ga annabin farko, matarsa da ɗansa, Allah ya ce ba zai saurare su ba, ya halakar da su. Annabi Lutu, matarsa lai ba ta cikin inna kanat min al-ghabirin, ita tana cikin waɗanda daman Allah ya rubuta sun halaka. Amma ga matar Fir'auna da ta ce la ilaha illallah, Allah ya ce mun ba ta aljanna. Sai da mata ce rabbi li baitan indaka baitan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Allah dan jin daɗin magana ta sai da ya hakaita ila qiyamis sa'a ana karanta wannan. Ga ta matar Fir'auna, ga ta ‘yar aljanna. Ɗarki ya tabbata wa Allah. Wallahi ka gane ba wanda zai shiga jirgin mun tsira ranar tashin alkiyama sai wanda ya je wa Allah bi kalbin salimi. Allah ka mana mai kyau, ka ba mu ikon aikata kyakkyawa. Wannan shine a gurguje a karkaɗe a rere a dunkule a mulmuli. Malam, muna godiya. Allah mana masauki da firdaus. Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Abin da muke nema Allah ya ba mu, wanda muke neman tsari ko muke tsoro Allah mana katanga. Mahaifiyarka Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya cika ladanta, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ta haifi ɗa da ya haifi. Muna roƙon Allah, Allah ya amsa mana duka, Allah ya yi wa rayuwarmu albarka baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, yadda ka zo lafiya, Allah mai da kai gida lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya iyan maka, ya shiga tsakaninka da babban maƙiyi shine shedan daga ɓangaren mutane da aljanu duka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah.
Tare da mu akwai Malam Albani, ba ka kun kira shi shi zai zo ya buɗe da addu'a. Kuma yayin da ka zo da addu'a, yayin da ka zo, saurare ni mana, akwai sako. Yayin da ka zo yin addu'a, Malam ya ce ka sa mutanen Gombe na dangane da gobara da aka yi da ka jajanta a madadinsa, insha Allah ta'ala. Zan gabatar da Malam Dahiru Sita da Aminu, shi mai wannan gida, da ya godiya a madadin iyalansu, sannan sai ka zo ka rufe insha Allah. La tafaddal shi. Malam Dahiru Sita, sai ka zo a madadin aminin ka da family shi.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah da ya kawo mana ya kawo wannan rana, da ya cika mana mafarkin da muke yi ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, tun masu yana raye muke wannan mafarki cewa malam zai zo ya mana karatu a wannan masallaci. To Allah ya cika mana mafarki namu. Saboda muna gode wa Allah, Allah ya mai da malam lafiya gida, Allah ya kashi da kariyarsa, Allah ya kare da makiya da mahasada. To kamar yadda aka yi wannan karatu, dama malam akwai washin da ake masa. Washin da ake masa shine cewa ko dutse ne malam ya aje ya masa wazi. Saboda haka tunda dutse ma yana ganewa, bai mu mutane, saboda haka abin da aka yi karatu a yau ɗin nan, don Allah ɗauke shi ya zamanto an canja abubuwan da muka ba su da kyau, sannan mu yi amfani da abin da ya karantar da mu da za mu je mu yi su da za mu shiga aljanna. Saboda haka muna roƙon, kamar yadda abokina Babu Shira ya roƙa, tun da tun kafin aure muke tare da shi, muna roƙon shi malam dai ya sake mana alƙawari, ya sake dawo mana. Muna roƙo, muna roƙo, muna roƙo. Alhaji kuma duk wanda suka zo muna roƙon addu'ar su, Allah ya ji ɗan Alhaji Nasiru, Allah kuma ya raya abin da ya bari, Allah kuma sanya musu albarka. Sannan dukan mu muna roƙon Allah da wannan taro da aka yi, dukkan abubuwan da suke ciki na yanayin rayuwa mai zafin nan, Allah ya yi mana shi, Allah ya yi mana shi, Allah ya sare mana, Allah ka sa mana asiri duniya lafiya. Sannan su malamin namu muna roƙon Allah, Allah ya kara musu basira, Allah ya kara musu ɗaukaka, Allah ya kara kare musu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi da zai musu tali. Malam Albani, kafin ka zauna akwai takardar addu'o'i da aka kawo. Akwai wanda suka ce yaron su ya bace yau kwana 4, suna roƙon Allah ya bayyana da shi. Akwai wanda ya ce yana roƙon addu'a da yan uwa sa shi addu'a Allah ya ba shi lafiya. Akwai bayar Allah da ta ce tana neman haihuwa, Allah ya baki mai albarka, wanda Allah ya ba su Allah ya albarkace su, albarkace su da mu baki da. La tafaddal mashkuran Sheikh Adam Albani. Barkan suna.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين، وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai na malam namu ne malaka ta biyu za a sake yi kuma. An riga an yi karatu, malam Allah ya saka masa da alkhairi. Wato duk mutumin da Allah madaukakin sarki ya bashi zuciya ta ya saurara daga gurin waninsa da kuma buɗe zuciyarsa ya karu da abin da duk waninsa zai faɗa, Gaskiyar magana, Allah ya taimake shi. Muna addu'a waɗannan darussa da waɗannan karatuttuka da waɗannan maganganu masu nauyi da duk wanda yake da tunani da hankali na yadda zai gamu da ubangijinsa da yadda zai sadu da Allah, Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da waɗannan maganganu. Wallahi mal ilmu illa al-amal. Karatu ba komai ba ne idan ba a yi aiki da shi ba. Wallahi duk abin da malam ya faɗa, babban fa'ida da babban alheri shine da ni da kai da muka saurara mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ɗauki wannan karatun mu saka shi a cikin ayyukanmu da zukatanmu. In aka samu wannan, wallahi buƙata ta biya. Amma in abin ya zamanto wani fashion ne ko wani abin nan ne, ba a maida abin a cikin aiki da zuciya ba, to lallai asara ta samu bawa. Muna addu'a Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan maganganu, musamman ɓangare na ƙarshe da malam ya yi ta jaddadawa, kusan shi ya cinye kusan mintuna masu yawa na ƙarshe na karatun malam, shine magana game da haƙƙin Allah na tauhidi. Wannan ɓangare yana da matuƙar muhimmanci. Wallahi ba za ka san muhimmancinsa ba sai idan kana bibiyar du'at ala abwabi jahannam, masu da'awa yadda annabi ya faɗa, amma a gaɓar wutar jahannama suke. Wallahi suna nan kullum kiran mutane suke akan bautar wasu kartun banza mala, da bauta waɗanda ba su da alaƙa da bauta ko misali da farce. Ba haƙƙinsu ba ne, ba nasu ba ne. Allah bai kasa ko daidai da farce ya ba su na haƙƙin bauta ba, amma suna nan ka'in da na'i, ba su da aiki illa su kira mutane cewa su bauta waɗannan mutane. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne. To wanda ya gane hatsarin da al'umma take ciki, da hatsarin da mutane suke ciki, da hatsarin da ɗalibai irina suke ciki game da irin waɗannan masu da'awa, wallahi zai gane romo da zaƙi da wannan darasin na malami ke da shi. Wallahi muna addu'a Allah ba mu ikon aiki da shi. Abu na ƙarshe, kamar yadda aka faɗa, bayan wanda Malam Mustapha ya rubuto suna buƙatar addu'o'i, to ga wani shi ma a kusan wata 3 ya ce da barin sa garin nan, saboda abubuwansa na kasuwa duka ya wargaje, jari ya kare, abubuwa marasa daɗi. Muna addu'a subhanahu wata'ala shi ma Allah ya dawo masa da jarinsa kuma ya saita masa al'amuransa. Ina amfani da wannan dama, kamar yadda ɗaya daga cikin manyan malaman mu kuma malami na, Malam Musa Adam Kura, ya ba da umarni cewa akwai gobara da aka yi jiya da daddare a nan kasuwar Gombe, wanda jiya tun da daddare ni na gani akwai gidan TV da Ashalami, kasuwar katakon Gombe, sorry, kasuwar katakon Gombe, wanda ya dora ta ci shaguna ba yan kaɗan ba. Akwai wani guri da aka nuna min kafin na gani, kafin ya kama da wuta, kuma aka nuna shi bayan ya kama da wuta, ba ƙaramin guri ba ne wallahi. Dukiya ce amma kara a gurin, amma wallahi gaba ɗaya ta ƙone. To muna amfani da wannan dama da wannan majalisi da shi kansa Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum da ya zo, da shi malam wanda a ƙarƙashin jagorancinsa ne aka gudanar da wannan karatu, sauran ɗalibansa, muna miƙa jajantawa daga wannan majalisi na malam. Allah madaukakin sarki ya mayar da alkhairi wa waɗanda suka yi asara, waɗanda duk suka rasa dukiyarsu ko suka rasa wani abu da suka mallaka a wannan guri. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya mayar musu da alkhairi da kuma sa masifar ta tsaya iya nan. Daga cikin nau'ukan masifu akwai masifar da za ta taso wanda za ta iya cinye imaninka ko ta cinye rayuwarka ko ta taɓa wani abu na lafiyar jikinka, amma idan kana addu'a sai Allah ya sa ta takaita akan dukiya. To muna addu'a Allah ya sa iyakacin wannan jarabawar kenan. Allah ya sa kar ta taɓa imanin waɗanda wannan jarabawa ta faru da su, kar ta taɓa rayukansu, kar ta taɓa lafiyar jikinsu. Sauran 'yan kasuwa da suke da ainihin wato shaguna irin waɗannan, muna addu'a subhanahu wata'ala ya tsare su daga faruwar irin waɗannan abubuwa ɗin. Sannan babu laifi a dinga bibiyar shawarwari na masu karantarwa game da al'amuran gobara, musamman in sanyi shigo. Ɗan abu kaɗan na wuta idan ya ɗan huru kaɗan baka ankara ba, sai ta zama babbar wuta. To yana da kyau a dinga mai da hankali, hatta irin fitilu da ake kunnawa a bari da sauransu, da ƙwayaye da sauran abubuwa na wutan NEPA duka. Haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan wuta da kuke gani makiyan ku ce, tana gaba da ku. Don haka in za ku kwanta bacci ku dinga kashe ta. Don haka duk wani gulob ko duk wani abu, kashe shi yana daga cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma kariya ne daga lafiyar mu da kuma ayyukan alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli gare ka da dukkanin ayyukan mu na alkhairi. Allah, yadda ka kawo malam Guruntum garin Gombe lafiya, Allah ka mai da gida lafiya, da ni da abokan tafiyarsa su Al'umma Zaharandi da sauran abokan tawagarsa. Allah ya mai da su gida lafiya. Wannan ayyuka da malam yake yi dare da rana a Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Da ƙasashen Turai duka, muna addu'a Allah ya karɓa malam wannan aiki a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Duk wata fitina, karamar ta ko babba, wacce ya sani da wacce bai sani ba, wacce ta ɓuya da wacce ta bayyana, Allah ya masa maganin su. Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan aiki nasa ya zama sanadiyyar samun aljannarsa. Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya gafarta wa iyayenmu gabaki ɗaya, ya musu rahama, ya haɗa mu da su a aljanna. Ya Allah, ka raya mu akan tauhidi, ka raya mu akan aqidar manzon Allah, ka raya mu akan sunnar manzon Allah, ka kashe mu akan wannan sunna, ka kashe mu akan wannan tauhidi, ka kashe mu akan wannan aqida ta manzon Allah. Allah kuma ka tada mu akan aqidar manzon Allah. Allahumma ahyina ala al-aqidati wat tauhid was sunna wa amitna alaiha ya rabbal alamin, wa hshurna fi zumratiha ya rabbal alamin, ya man lahu malakutu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Ya Allah, Alhaji Nasiru da ya bar wannan wasiya kuma yau aka samu cika ta, Allah ka dosana masa lada da alheri da roman wannan aiki na wannan masallaci a cikin kabarinsa ya Allah. Duk abin da aka samu tun daga ranar da Allah ka ɗauke shi har zuwa ranar tashin alkiyama, duk abin da za a gabatar na alheri a wannan masallaci na harkar addini da harkar al'umma, Allah ka isar masa da nasa kason a cikin kabarinsa ya Allah. Allah ka gafarta masa. Sauran iyalai da ya bari, su Alhaji Lawan da sauran kannansa da wanda suke ƙarƙashinsa da iyalai ko iyaye mata da suka saura, Allah ka sa albarka a rayuwarsu, Allah ka sa albarka a rayuwarsu. Malamin mu kuma kakan Malam Mahmud Shira, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka biya shi da aljanna. Kokari da yake da gudunmawa da yake bawa addini, Ubangiji madaukakin sarki ka tare a cikin ƴaƴansa wanda za su gaji wannan aiki ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka Malam Musa Adam Mai Hula, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na jihar nan, wanda yake tarbiyyar ɗalibai ilimi, Allah ka saka masa da alkhairi. Abinda duk malam yake gudu na fitina, Allah ka raba shi da biya Allah. Abinda yake nema na alkhairi, Allah ka saka shi da biya Allah. Allah ramma Malam Mustafa Gambo Gombe, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ramma Malam Abubakar Suleiman, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ramma Malam Zaharaddin, Allah ka saka masa da alkhairi. Yan midiya, Allah ka tsunduma musu a aljanna. Yan agaji, Allah ka yi mun kuli kulun kubra da nasabiya da nabija da na Aisha, ka zuba musu a jannatul firdaus ya Allah. Ya Allah, iyalanmu da ƴaƴanmu, Allah ka yi musu tarbiyya ya Allah. Ko bayan ranmu ko bayan mun koma ga Allah ya Allah, ko bayan ranmu ko bayan mun koma gare ka ya Allah. Allah, kar ka haramta mana tarbiyyar waɗannan ƴaƴa ya Allah. Kar ka haramta mana tarbiyyar waɗannan ƴaƴa bayan ka ba mu damar mun tarbiyyantar da ƴaƴan wasu ya Allah. Ya Allah, ka sa daga cikin sakamakon da za ka yi mana, ka yi mana tukuici da tarbiyyar ƴaƴanmu mu haɗu da su a jannatul firdaus ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna da zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.